Mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. A baya dai an samu hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe wanda suka tabbatar da cewa sabida matsalar wasu ƙuri'u an sauke shi Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ba zan gudu ba, a kashe na banza kan zaɓe. A ba zan iya ba. To, kamar yadda kuke gani dai, mambobin jam'iyyar NNPP ne a nan ciki. Hausa.
Hausa. Barka, barka da aiki. Suna da Usman Bashir.
Na'am, me ya kawo ka nan kuma me yasa kuke murna?
Ba fara muke ba. Mun zo muna murna ne. Kuna gani, ba wanda aka taba, ba wanda aka jiwa ciwo. Murna kawai muke, kuma kin ga mutanen baya bar mutane masu wuce hanya. So wannan mun zo ne mu taya gwamnan mu haƙƙinsa da aka bashi. Saboda an zalunce mu, an wahal da mu, an tara mana hankali. Gwamnan mu kuma yana mana aiki, muna jin daɗin abin da yake yi. Jama'ar Kano suna goyon bayansa. Za ku ga a Kano ko ba ni tsayawa ba yanzu a gari. Saboda lafiya, saboda an san an mana gari.
Thank you very much. Ni abin da Suna na Sama'u Sale Chula, dan Vice Chairman NNPP Kano State na Chula Ajigi Local Government Area.
Suna?
Wannan taron da muke yi ba fada bane, murna ne. Haka ake yi a Kano, haka ake ko'ina, saboda bakin cikin da hasada da mutanen da suka yi mana APC, ba mu ji daɗin shi ba. Mun ci zaɓen mu, amma an tayar mana da hankali. To yanzu a bar gwamnan mu ya yi aiki, dama ya saba mana aiki, mai gidansa ya mana aiki. Allah ya ba shi rikon da ya riƙe mana abin nan, Allah ya ba shi riko. Mu na aka mai musu, Allah mai musu alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, kun dai ji daga bakin mamba na jam'iyyar NNPP akan nasarar da suka samu. Ga wata yar uwa ma da take irin jin daɗin da ta yi, za ta yi magana.
Gode maka. Sunana Saudatu Muhammad Ibrahim.
Me yasa kike cikin wannan yanayi?
Wallahi godiya ga Allah. Allah mun gode maka, Allah mun ga sako. Allah kai riko da hannayensa. Allah ka zagaye shi da mutane na ƙwarai. Allah ka taimake shi, ka ba shi nasara. Allah mun ga sako, mun gode. Allah mun gode maka. Mun gode maka.
Wani irin abubuwa za ki so Gwamna Abba Kabir ya fara sanyawa a gaba a yanzu?
Ai harkar mata da yara da ilimi da lafiya su ne a gaba. Dama sanin Kano muna zaune lafiya, muna da tsaro da cikin hukuncin Allah, amma harkar mata da yara da lafiya shine muke sa mai girma, kuma mun san tabbas yana cikin ajandar shi.
Mun gode ƙwarai da gaske. Za mu ci gaba da sada ku da 'yan mambobin jam'iyyar NNPP da suka zo na wajen hukuncin kotu.
Hello, salamu alaikum, ni ce Hajiya Harira Kumbotso Local Government, Shekar Mai Ɗaki. Ni yau ina murna da Balaraban gwamna da Allah ya tabbatar mana da kujeranmu, gwamnanmu mai adalci, gwamnanmu mai son mu, mai kishin talakawa, gwamnanmu mai taimaka mana mu mata da maza. Allah ya bashi wanda suka zagaye shi shugabanni na kirki. Allah kuma Ubangiji ya riƙe shi da wannan hannayen nasa don albarkacin sallallahu alaihi wa sallama, don albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Muna masa murna, muna masa murna, muna farin ciki da wannan kujera.
Mun gode ƙwarai da gaske. To, a gurguje dai.
Salamu alaikum, ni ce Hajiya Maimuna Kumbotso Ubajana. Ina farin ciki da murna da yau jaddada mana kujerar nan tamu da aka ta Abba. Don wannan kujera ba Abba Kabir Yusuf, mu ne talakawan Kano, saboda komai a cikin wata 8 zuwa 9 duk wani zalunci da aka yi mana ya kau, auren zawarawa, makaranta, asibiti kyauta. Muna murna Abba Kabir Yusuf, Allah ya daɗa maka, Allah ya riƙa maka kujera.
Kamar yadda kuke gani dai, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke wakana a nan cikin birnin tarayya Abuja. A bayana hanyar da ke shiga kotun koli ne inda aka zartar da hukuncin gwamnoni uku ya zuwa yanzu. An yi na Bauchi, na Bala Muhammad Kauran Bauchi, an yi na Lagos, wato daga Sanwo-Olu da kuma Jandor wanda suka shigar da kara. Yanzu aka yi na Abba Kabir Yusuf daga jihar Kano. Na'am, abin da ke tafe kenan. Kun kan kuke ganin yadda ake ci gaba da nuna murna akan abin da ya wakana a kotu a yau.
Sunana Muhammad Awal, National Media NNPP Abuja.
Me kuke yi a nan?
A yau ne ranar ƙarshe da aka tabbatar da Abba Kabir Yusuf, an yanke hukunci, kuma alhamdulillahi dama mu mun san cewa wannan kotu kotu ce mai adalci. A yanzu muka san cewa Najeriya akwai kotu, amma kotun baya ba su mana adalci ba, shi yasa muka zo nan sama don mun tabbatar da cewa in muka zo nan sama za mu samu nasara da yardar Allah.
Masha Allah, menene fatan ka ko kuma wani irin abubuwa kake son gwamna Abba Kabir ya sanya a gaba yanzu da aka riga an tabbatar da
Alhamdulillahi, Abba Kabir Yusuf tun da ana kotu aikuna yake yi bai tsaya ba. Daman ya ce shi zai ci gaba da aikin da yake yi. Allah na bayan mai gaskiya, kuma abin da ya ɗauko da yadda Allah wasu gwamnoni za su yi koyi da shi, don ba a taba samu ba a Najeriya a kwana 100 wanda ya aikin Abba Kabir Yusuf a jihar Kano.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuke gani dai, za mu ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke wakana akan yadda Abba Kabir Yusuf ya sami nasara a kotun koli, wanda duk da cewa farko abokan aikinmu ba su tabbatar da abubuwan ba, amma daga baya dai kamar yadda bayanai suka riske muna wajen nan gurin, Abba Kabir Yusuf aka tabbatar a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano a kotun koli a yanzu. Za mu ci gaba da kawo muku yadda abubuwan ke wakana, matasa da za su yi magana.
Assalamu alaikum. My name is Abba.
Sunan?
Abba baka jin magana.
Na'am, me kake ji a yanzu?
Gaskiya ina farin ciki mara misaltuwa sakamakon takwarana mai sunana. Allah ya sa an gama galu da dai an riga an gama abin da za a yi.
Salamu rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani dai, yan jam'iyyar NNPP ne suka bige da murna bayan sanar da cewa gwamna Abba Kabir Yusuf shine ya sami nasara a kotun koli.
I talking to. Hey, my name is Idris.
Sunan?
My name is Idris A. Idris.
Ba turanci muke ba, shi yasa nake tambayar ka sunan.
Hey, my name Idris A. Idris.
Na'am, me ya kawo ku nan yau kuma ya ake ciki?
Ya ake ciki, mun zo daga Kano wajen kotu, kuma by the grace of God Allah ya taimake mu yau Friday, Allah ya taimake mu ya cika mana burinmu. Muna gaisuwa da mai girma shugaban
Ba wai ba za ku yi magana ba, tun da da ku muke magana, sai in kuka ga muna bayani sai ku bari. Bayani ake yi ko ba za a ci gaba.